Kimiyya da fasaha a musulunci. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, kuma malaminmu a wannan shiri shine alkali Dr. Lawal Sule. A yau kuma, kamar yadda mai sauraro in ba a manta ba, shirin da ya gabata malam ya mana bayani akan wato asalin kimiyya, a inda malam ya yi bayani akan shi wanda ya kirkiro kimiyya, wato alkemi, har ya fara bayani a inda lokaci ya yi muka tsaya, a inda malam zai ci gaba da mana bayani akan chemistry da kuma shi kan shi kimi din. Da kuma yau in Allah yarda za mu so mu ji bayani daga wurin malam akan wato ma'anar kimiyya a musulunci da kuma ita kanta fasaha. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Allah shiga malam, sati da ya gabata ka fara bayani akan ma'ana ta kimiyya, wanda ka ɗan tattauna akan alkemi, mutumin a Gabas ta Tsakiya ko Asia, kuma har aka kawo inda muka tsaya, ka yi bayani akan kimiyya ita kanta da kuma yadda aka tura suka ari kalmar da shi kanshi Bahaushe. Bismillah malam.
To, dama kamar yadda muka kwana mun yi magana akan chemist British use ne, wato a Birtaniya suna cewa chemist ne, a US kuma, wato United States na America, suna cewa druggist, wanda da Larabci ake cewa hububi. To chemist, in aka ce chemist ya fi faɗaɗa, wato kalmar ta fi faɗaɗa. In ko aka ce druggist, kawai wanda yake haɗa ƙwayoyin magani ne. Suna da bambanci. To amma duka ana amfani da su. Wato druggist shi partial synonym ne na chemist. Wato shine suke nufin who prepares medicine. Wato ana ce mishi saidaliyun da Larabci, kuma ana ce ma pharmacist, shine da wider meaning. To bayan haka nan sai ita kimiyyar kanta wanda ake ce mata chemistry da Turanci, mecece ita? Suna ce mata ce branch of science dealing with the mode of substances and combination of elements under certain conditions. Wato shi chemistry, da chemistry shine science sosai a zamanin da. To amma daga baya sai aka raba, aka ce a chemistry wanda subject ne daban, science kuma akwai ya haɗa wa'insu subjects daban-daban.
Amma da kenan shi science da tsamanin shine kamar kokuwa ko uba, wanda in aka ce science yana da rassa.
Kwarai kuwa.
To amma yanzu kamar bayanin da kake yi, science daban ake son a ce chemistry daban koko?
Yawwa, wato a da ba san science din ba.
A da kenan.
Farkon fitowar wannan yanayi da wannan tsari da wannan hikima.
Na'am malam.
Sai dai chemistry ake kira kawai.
Kawai.
Eh, babu science.
Shi kuma wannan kawai na haɗe-haɗen magunguna
Dalili saboda shi wannan chemi ɗin da ya kirkiro, sai ana cewa yaye-yayen shi ne da tare-taren shi ne da hikimominsa ne da ya haɗa. To aka mai da shi chemistry, shine ilimin.
To amma da malam mun yi magana, shin wannan haɗe-haɗen da yake haɗa magunguna koko yana haɗa azurfa da gold da sauransu?
Na gode maka. A wancan lokaci yana haɗa magunguna, yana haɗa kuma na'urori na ma'adinai. Shi yasa sai suka haɗa mishi duka ilimin wuri guda.
Suka bashi.
Eh.
To na gane.
To daga baya sai aka ga ai ya kamata
A rarraba.
Mai a rarraba. To in an rarraba, me za a kira waɗannan darussa kuma?
Sauran.
To shi yasa, to amma a wancan lokaci da aka rarraba aka samo duk waɗannan abubuwa, sai aka ce to shikenan, yanzu chemistry wani ilimi ne na yanayi daban, wanda shine yanzu na faɗa da Turanci.
Na gane.
Suke cewa branch of science dealing with the mode of substances and combination of elements under certain condition. Wato sai aka mai da shi reshe ne na ilimin science. Reshen kuma na ilimin science yana duba abubuwa ne wanda suke na sinadarai da haɗe-haɗen waɗansu abubuwa na sinadarai na abin nan na ƙasa, wato ma'adanai na ƙasa, eh.
Ma'adanai.
Sannan a zo a yi nazarin waɗannan abubuwa, a ga me za a samar daga waɗannan abubuwan da aka samu. Shine ya zamo shine inda kawai chemistry ya tsaya. Science kuma sai ya haɗa abubuwa da yawa, ciki har da chemistry ɗin.
To fa.
To wannan shine yadda su Turawa suka fahimta Ka san akwai fahimtar Bahaushe kuma daban.
Eh, to ba Bahaushe fahimtar shi daban take da ta Bature
Eh, Bahaushe fahimtar daban take da ta Bature in ya ce kimiyya.
Menene fahimtar Bahaushe akan kimiyya?
Yawa, shi in Bahaushe ya ce kimiyya, ya koma ilimin asali wanda ya haɗa chemistry, ya haɗa science da dukkan abin da za a samu a ciki, su physics, su menene, duk haka, chemistry din, science din da sauransu, to duk ya haɗe. Shi Bahaushe in ya faɗi abin da yake nufi kenan kimiyya. Ai shi yasa zaka ji ya ce arts and science. Idan ya zo fassarawa sai ce kimiyya da fasaha.
Science.
Eh, amma science din aka faɗa da Turanci, duk da an yi transformational change wanda shi ma za mu zo a wannan bayanin. Science muka fara faɗa. Fassaran science muka fara faɗa, muka ce kimiyya da fasaha, wato science and arts. Amma in yadda aka saba a Turanci ana faɗa, sai a ce science ne and arts.
A da
Ai, a ce arts and science. Amma shi Bahaushe yana fassara science ɗin ne farko, ya ce kimiyya da fasaha, wato science and arts. Amma yadda ake faɗan shi a lafazin Turanci sai a ce arts and science.
To technology shi kuma koko shi ba mu zo lokacin ba?
Technology shi kuma ilimi ne na ƙere-ƙere wanda shi kuma za mu shigo gare shi shi ma, da irin abubuwan da ya samar yawa.
To mu gama
Idan muka gama muka ce kimiyya, shi Bahaushe in ya ce kimiyya, to abin da yake nufi science kawai. Shi ne science. Dan da wuya ka samu Bahaushen da zaka ce, "To fassara min science." In zai fassara maka zai ce maka kimiyya ne. To fassara min chemistry, to zai ce chemistry haka kawai. To abin da ya Bahaushe yake fassarawa kenan. To shi kuma menene science? Tunda mu faɗi science, me ya science? Shine science shine suke nufi manner of an orderly arrangement of knowledge by observation and testing of facts, which is known as hypothesis, wato research process. Abinda ake nufi da science shine wani yanayi da ake yi a tsare, a tsara ilimi ta hanyar lura da yanayin yadda abubuwa suke tafiya da yadda suke jujjuyawa, sannan a riƙa jarraba waɗannan abubuwa don a fitar da wasu haƙiƙanin wasu abubuwa.
Yadda in aka ce A ko kuma abu an haɗa da wane da wane ya ba da kaza a Najeriya, in aka je America aka haɗa zai sake ba da abu iri ɗaya. Kuma an bi an ɗanyi jarabce-jarabce, an ja ƙwarai da gaske abubuwa.
Aha, da za a ɗauko darma a zo da shi a aji, to ga yanda yake darma ko ga yanda zinari yake. To a sa shi a wuta a gani. To an sa shi a wuta an narka, to ya za a yi da shi? To sai a dinga jaraba, to ma iya sa shi a kaza, ma iya yin ma wannan kwanan fenti da shi, ma iya shafa mishi, ma iya kaza, a lura a gani in an sa sai a ga to yayi daidai, yayi da yanda muke buƙata, ma iya juya shi mai kaza, ma iya sarrafa shi ta kaza. To wannan shine ilimin da science yake kunsa. To kullum yana da wani abu da ake ce mishi method of science. Shi method of science ɗin shine suke kiran shi hypothesis. Za a yi mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, har zuwa matakan da aka so don a fitar da abin da ake buƙata, ko don ya riƙa jujjuya yanayin da ake buƙata.
Tsari kenan.
Eh, har a ga tsarukan abin da ake so da yanda ya dace da abin da ake buƙata. Wani lokaci ma sai ya haifar da abin da ba a yi tsammani ba, a ce ai gwamma ma haka.
Eh. To alhamdulillah. To malam, kamar yadda ka yi bayani yanzu akan kimiyya, ita fasaha kuma ba?
To.
Abin da yasa saboda dukkan su za mu gwama su gaba ɗaya, kimiyya da fasaha.
Haka ne.
Kuma sannan idan ka gama sai mu san wane tanadi ne shi kuma zan ce yake ciki kimiyya da fasaha ake samun su a cikin Musulunci.
To fasaha kalma ce mai asali guda biyu. Asalinta daga harshen Larabci ne. Fasaha ita ma ake cewa.
Don za ka je to shi Bahaushe sai ka je na cewa Mutum ne yana da fasaha.
alfasaha. Eh, yawa. To fasaha ake cewa. Kuma fasaha da Hausa ita ma fasaha ce ake faɗa. Amma yana iya nufin azanci, yana iya nufin hikima. To sai duka an faɗi waɗannan an taƙaita fagen fasaha ɗin. Domin shi ma ya samu etymological meaning, wato yadda aka ciro kalmar a Hausa da ake cewa fasaha. Sannan bayan haka nan da Turanci an fassara shi da kan cewan arts.
To arts ne fasaha.
Arts, eh, fasaha. Shine al'adab, fasaha. Shi yasa za mu samu a jami'o'i ma za mu iya samu a ce Faculty of Arts, wato tsangayar fasaha.
To wannan arts shine abin da ake nufi da shi fasaha da Larabci, kuma ake nufi da shi fasaha da Hausa. To amma sai an ƙara mishi S zai zamo fasaha.
To.
Arts.
To wannan Na gane.
kamar plural name ne.
To yanzu
Domin in an ce art kuma ma'anan daban. Shi art in ana nufin method ne of expression.
Kamar zane da ake yi.
On creation of a beautiful thing.
Na'am, kamar zane.
Daga nan ne aka samu fine art, yes. Kamar zane aka samu fine art wanda yake subject ne da sauransu. To wannan shine, kasan shi Turanci yana da collective noun, shi ma Larabci wani lokaci ana samun irin wannan. Art kaga ga s kamar plural ne, amma kuma haka zai zauna tare da shi ko da yaushe saboda collective noun.
To algata malam, wani hanzari ba gudu ba. Mafi yawancin lokuta zaka ji an ce kimiyya da fasaha, science and technology. Yanzu kuma kana magana science and arts.
Yawa.
To wani ne ba wani ne ba?
Yawa, to wannan ne ba wancan ba. Ansa kenan. Wato abin da yake shine technology daban. Da inda da yawa zaka ji an ce, sai ka ji an fassara technology da cewan kimiyya. Ko ma ka ji wani gaba ɗaya ma za ka ji an fassara da technology da cewan kimiyya da fasahan gaba ɗaya. Amma shi wani fanni ne daban. Shi fanni ne da ya fi shafan ƙere-ƙere da ci gaban abubuwan da aka ƙera.
Shine technology.
Eh, shine technology. Amma nan abin da yake shine duk inda ka ji an ce fasaha ta wannan, in a fanni ne ana nufin arts kenan.
To ba technology ba.
Ba technology ba.
Kamar yanzu da ake ce ma polytechnic, a ce makarantar kimiyya da fasaha ko kuma
Yawa, kaji sun haɗe su duka biyu, amma kalman Turancin guda ɗaya aka faɗa. Eh. Saboda haka guda ɗaya aka faɗa, polytechnic. To ko da kalman poly wato tana da prefix kafin technic ɗin, wato ma'ana yana nufin yawa, wato makarantar da ake koyan fannin abubuwa da yawa, amma wanda suka fi kama, suka fi dangantaka da kuma alaƙa da ƙere-ƙere.
To fasaha.
To fasaha. To fasaha kamar yadda muka faɗa ita ce ake ce mata branch of theoretical and practical study other than science. Wato wani reshe ne na karatu na nazari da karatu na nazari a aikace wanda yake amma bai danganta da science, wato kimiyya kai tsaye ba, bai da dangantaka da shi.
Wato wani reshe ne wanda karatu ne ake wanda na ƙere-ƙere.
Karatu dai na nazari.
Na nazari?
Eh.
To malam.
Da kuma yin abubuwan in an nazarin abu a yi shi a aikace. Shine arts, bai shafi kere-kere ba shi in arts ne.
In arts ne.
Eh.
Saboda nashi wannan kawai kila tunaninka ne da za ka yi da har za a zo a yi hanyar da abin da za a yi.
Yawa.
Shi kuma technology wato abin da za a yi tunani kuma har ya kai a kera shi.
Yawa, shi wannan yana lura da mada, wani abu wanda yake ana kallon shi, za a kalle shi abin nan, amma arts ya fi amfani da abstracts. Sai dai kuma kimiyya yakan shafo shi ta wani ɓangare, za mu yi bayani nan gaba.
To wannan kuma sai in ce sai sati na sama. To ko kuma in ce sai shiri na gaba. To mai sauraro, alhamdulillah, a nan ne za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, kamar yadda muka kasance da alkali Dr. Lawal Sule, wanda alkali ne a jihar Kaduna ta Upper Sharia Court da ke Kakuri nan Kaduna. Kuma a yau mun tattauna musamman ma akan shin menene fasaha. In ba manta ba, shiri na farko mun tattauna ne akan menene kimiyya. To wannan sati kuma shiri na biyu mun yi magana ne akan menene fasaha. To alhamdulillahi, idan Allah ya yi mun sake kasancewa a wannan shiri, malam zai mana dogon bayani akan rabe-raben wasu darussa ko kuma fasaha da kimiyya da sauransu kafin mu shiga gadan-gadan akan wannan bambancin tsakanin juna da ko in ce kimiyya da fasaha a musulunci. A wannan lokaci ne za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma shiri na gaba in Allah ya kai mu. A madadin wanda ya ɗauki wannan shirin, wato Hamza Abubakar Malumfashi, da kuma Peter Gonji, ni ne naku Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alheri a madadin alkali Dr. Lawal Sule.